Yaƙin Jamal shine fitina na farko da ya fara faruwa a addinin Musulunci tun bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yaƙi wanda ake kira da yaƙin Jamal ya auku ne a shekara ta 36 bayan hijiran manzon Allah zuwa garin Madina, sannan kuma shekara ta 656 bayan haihuwa Annabi Isa a ƙirgon miladiya. Abin da ya sababa wannan yaƙi wanda ake kira da yaƙin Jamal shine nuna adawa ko kuma rashin yarda da jagorancin Imamu Ali ko kuma Sayyidina Ali, wanda ya kasance yana ƙasan Kufa da zama, wanda sai biyu daga cikin manya-manyan sahabban Sayyidina Ali wanda ake kiransu da Talha da Zubair, kuma biyu daga cikin ashara mubashirin bil janna, suka yi hijira ko kuma suka bar wajen Imam Ali, suka je suka samu Ummul Mu'minin na Aisha domin a zo a haɗa runduna wanda za su yaƙi Imam Ali da magoya bayansa. Wannan yaƙi na Jamal ana ƙirga shi a matsayin shine fitina na farko ko kuma ta'addanci da aka fara na farko a tsakanin al'ummar musulmi, wanda ta kai an rasa rayukan musulmai sama da mutum 20,000, wanda kafin wannan lokaci ba a taɓa kashe al'ummar musulmai ko da a wajen yaƙi da maƙiya addinin Musulunci ne. Wannan yaƙi ya samar da baraka da samun saɓani a al'ummar musulmai, wanda daga lokacin da yawan wasu suka ɓalle suka dawo wajen Sayyidina Ali, wasu kuma suka ɓalle zuwa ɓangaren Nana Aisha. Nana Aisha dai duk da cewa bata goyi bayan zuwa yaƙin ba, sanadiyar takurawa ne da tilsasawa ko kuma nuna mata mahimmancin zuwa yaƙin da Ɗahar Rubai suka yi, sai sa Nana Aisha ta fito domin ta yaƙi Sayyidina Ali, wanda fitowanta har ta je ta haɗu da wani waje ake kira da Hau'ab. Sannan ta tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa wata mata daga cikin matansa karnukan Hau'ab za su mata haushi. Wannan yasa Nana Aisha ta fusata kuma ta nema ta koma gida. Amma sahabban manzon Allah guda biyu, kuma biyu daga cikin ashara mubashirin bil janna, wato Talha da Zubair, suka kira mutane sama da guda 40 suka yi rantsuwan ƙarya zuwa gare ta domin ta amince nan ba Hau'ab bane. Bayan sun mata wannan rantsuwa ne ta amince kuma ta tafi yaƙi inda ta yaƙi Sayyidina Ali. Wannan yana daga cikin abin da ake tunanin ya sabbaba Nana Aisha ta kasance tana yi matuƙar ƙiyayya da ɗan Sayyidina Ali, wato Imam Hassan, wanda ta hana shi a binne shi a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin an rawaito cewa a wannan yaƙi ne Sayyidina Hassan ya sare kafar raƙumin da take a kai, wanda wannan raƙumin shine ake laƙana mu wannan yaƙi da suna, ake kiran shi da yaƙin Jamal. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna ASJ Jama'a TV, sannan ku danna mana subscribe, kuma na like, kuma na comment, kuma na share bidiyoyin mu domin wasu su ma su karu su gani. Ni na ku a koda yaushe Ahmad Salisu Jama'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.